Babu shakka, kamar yadda aka sani, wannan zaɓuka wato sun rikide, tasirin addini ya shigo cikinsu, tare da cewa magana ce ta dimokuraɗiyya, ba magana ce ta addini ba. Kuma su waɗannan 'yan takarkarun na dimokuraɗiyya ba wai suna yi ne don addini ba, a'a, suna yi ne saboda bukatunsu na kai da kai da kuma manufofinsu na dimokuraɗiyya, ba wai don kare manufofi na addini ba. To amma an daɗe ana shigo da maganar addini cikin harkar dimokuraɗiyya, sai dai hakan bai taɓa bayyana ɓalo-ɓaro kamar yadda muka gani a wannan karan ba, wanda wannan ɗin ga dukkan mai hankali da tunani da hangen nesa ba abin ai maraba da shi ba ne. Wato wasu ne makirai suka jujjuya suka shigo da maganar addinin nan, wanda shi wannan ɗin a ƙarshe ba zai zama maslaha ga ƙasar da addinin kansa ba, domin shi asalin abun ba don addinin aka gina shi ba. Saboda haka shigo da addini cikinsa yana barazana ga zaman lafiya, yana barazana ga tsaro da kwanciyar hankali, wanda duk wanda zai tsaya ya zurfafa nazari, ba wai wanda zai yi magana ta hamasa ba, wanda in bala'in ya zo shi zai fara gajiyawa ya nemi wajen buya ko wajen gudu ba. A'a, ba irin wa'annan 'yan taratsin ba. Magana ta hankali ta natsuwa, dimokuraɗiyya ce, a batta a dimokuraɗiyya ta shi ya fi alkhairi. Shigo da maganar addinin nan a ƙasa irin wannan, wanda ko mun so ko mun ƙi ƙasa ce wanda ta haɗa addinai daban-daban, wanda Allah ta'ala ya garwaya mu, kuma ko mun so ko mun ƙi dole mu haƙura mu zauna tare. Matuƙar kuwa za mu zauna tare, to akwai abubuwan da sai mun kau da kai, akwai irin tada jijiyar wuyan da wanda suke da nazari da natsuwa ba za su yi shi ba. Muna roƙon Allah, wannan wutar fitinar da ta taso, Allah ya yayyafa mata ruwa, dan babu wani alheri cikin ta ga duk wanda yake tsam yayi tunani, yake da tunani, zurfin nazari da tunani, ya san babu alheri cikin wannan. Saboda haka waɗannan zaɓuka lalle addini ya yi tasiri ƙwarai da gaske cikinsu. Ka iya cewa wannan shugaba da ya kai ga nasara, wadda muke masa fatar alkhairi, muke roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mai jan gora, babu shakka ƙuri'un musulmi su suka kai shi ga ɗarewa kan karagar mulki da kuma nasarar da ya samu. Ka iya cewa kashi 90 da ɗoriya na ƙuri'un da aka bashi al'umman musulmi ne suka bashi. Saboda haka wannan kujerar kujera ce wanda albarkar musulunci ta ci, albarkar musulmi ta ci. Wannan kujerar hakki ne na musulmi. Saboda haka malaman da aka yi ta wato kai komo da su, aka yi ta ɗauki ba daɗi da su, wanda har wasu ma suka wuce iyaka suke tuhumar wanda ba su mara wa wannan tafiyar ba da munafurci, ko kuma wasu ma suke ƙoƙarin ma kafirta waɗanda ba su goyi bayan wannan tafiyar ba, suke sakin harshe suke faɗin abin da suka ga dama. Yanzu mun zuba musu ido, mun bar su da yau da gobe, za mu ga me za su yi. Nanzuru kaifa ya'malun. Za mu zuba musu ido mu ga yaya za su yi idan aka shiga cikin wannan mulkin. Za mu ga wannan shugabannin da suka ci albarkar musulunci suka kai ga yin nasara a waɗannan zaɓuka, me za su yi wa musulunci, me musulunci zai amfana da shi? Domin idan musulunci da musulmi ba su amfana sun ci gajiyar wannan mulki nasu ba, ba mu ce wai su yi rashin adalci ba, ai wa kowa adalci, duk wani ma'abocin addini a mai adalci. Amma musulmi su suka fi cancantar su ci gajiya fiye da kowa, don su suka kawo kujerar, su suka fi cancantar wannan. To za mu zuba musu ido mu ga wane tukwici za su ba wa musulmi da musulunci bisa wannan sadaukarwa. Sannan idan ba a yi hakan ba, su wa'annan malaman wadda suka wuce iyaka, suka canja wa abin direction, suka canja mai fassara, me za su yi? Za a ji muryarsu ta ɗagu, sun tada jijiyoyin wuya cewa ba a yi wa addini ba bayan albarkarsa aka ci, ko ba za su yi ba? Muna bin su bashin wannan, ko ba za mu yi shiru ba mu ma akan wannan. Amma mu dukkan gwagwarmayar mu, kamar yadda muka ce, soyayya da goyon baya ga wadda muke goyon bayansa, wannan daidai da sekon ɗaya bai taɓa rufe mana ido mun yi fatar alheri wa kowa da kowa ba. Duk addu'ar da muka yi sai mun rufe da cewa wannan shine zaɓinmu. Idan shine ya fi alheri, Allah ya tabbatar. Idan kuma alheri ba a cikin zaɓinmu yake ba, to Allah shi ya san fai da ɓoye, shine masanin gaibu. Dukkan alheran a hannunsa suke, ya zartar da abin da shi ya fi alkhairi. Kuma ba mu ji wani abu a zuciyarmu ba, wallahi azimi, game da abin da Allah ya zartar. Kamar yadda na ce, dama ba gwagwarmaya ce ta kai da kai ba, a'a, gwagwarmaya ce domin al'umma da abin da a zuciyarka kake ganin shi ya fi. Kuma mun yi wannan gwagwarmayar, kamar yadda na ce, mu ba mu yi wata nadama ko ta saƙon ɗaya ba, don ba akan son zuciya muka yi ba. Amma daga ran da aka ce wane shi ya yi nasara, mun zubar da makamanmu, Maganar mu ta riga ta ƙare, babu abin da ya rage mana sai fatar alkhairi da yin addu'a. Shi yasa, kamar yadda na faɗi ɗazu, ina maimaitawa, wannan shugaban da ya kai ga nasara, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jibinci lamarinsa, Allah ya mai jagora, Allah ya datar da shi, Allah ya bashi ikon wanzar da adalci wa kowa da kowa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shiga cikin lamarinsa, kada Allah ya bar shi da wayansa da dabararsa. Allah ya haɗa shi da mashawarta na ƙwarai wanda su ne gishirin mulki. In an same su, mulki zai yi kyau, in an rasa su, mulki zai lalace. Muna roƙon Allah ya haɗa shi da mashawarta na ƙwarai wanda za su ɗora shi akan alheri kuma su taimake shi wajen ya aiwatar da wannan alherin. Muna roƙon Allah ya haɗa kan wannan ƙasa. Dukkan wata barazana da tashin tashina, muna roƙon Allah ya kawar da ita. Allah ya tsare junanan musulmi a cikin wannan ƙasa. Zaɓukan da ake tunkara sati mai zuwa na gwamnoni, wanda akwai barazana da ƙalubale iri-iri a cikinsu, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsare jinin musulmi a cikin waɗannan zaɓuka. Dukkan masu kitsa makirci da fitina, Allah ya mayar musu da fitinar su ta koma kansu. Yanda Allah ka tsare jinin al'umma a zaɓukan da aka gabatar satin da ya wuce, Allah, zaɓukan da suke fuskantowa, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da sifofinka na kamala, muna maka godiya bisa amsa mana addu'ar mu da kai a baya. Muna roƙonka daɗi cikin falalarka, ya Allah. Allah ka tsare jinin musulmi, Allah ka kare jinin musulmi. Allah, duk wanda suke da wata muguwar ajanda ta ayi tashin tashina, ayi ta'addanci a zaɓuka masu zuwa, Allah ka rusa su. Allah ka maida karyewarsu cikin ƙulle-ƙullensu na makirci da dabarun da suke haɗawa. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare al'ummar wannan ƙasa, ka kare su, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Wannan shugaba da aka zaɓa, Allah ka sa ya fi Buhari alheri. Allah ka sa ya fi Buhari alheri. Allah ka sa kamun ludayinsa kar ya sa mu tuna da Buhari. Allah ka sa kamun ludayin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya mantar da mu Buhari. Allah ka sa kar mu ce ina ma Buhari ya dawo. Allah ka sa ya fi Buhari iya mulki da kwatanta adalci. Allah ka sa kada mu sake tunawa da Buhari bayan Asiwaju ya karɓa. Allah ka bashi ikon yin adalci. Allah ka bashi ikon yin adalci. Allah ka datar da shi. Maganganun da ya faɗi masu daɗi, Allah ka tabbatar da su, ka sa su zama haka. Ya Allah, cewa da ya zai wa kowa da kowa adalci, Allah ka tirsasa shi, ka bashi ikon yin haka. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya alkhairi da albarka a cikin mulkinsa. Allah ka kau da hau da fitina a cikin mulkinsa. Allah ka sa mulkinsa ya zama dalili na haɗuwar kan ƙasar nan. Allah ka sa mulkinsa ya zama dalili na gushewar gaba da ƙiyayya da rigingimu da suke, wato wutar su ke ci a ɓangarori na ƙasar nan. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da sifofinka na kamala, kar ka bar shi da wayansa, kar ka bar shi da dabararsa. Idan yana da wata niyya mara kyau, Allah ka canja ta, kai ne mai canza al'amura yadda ka so, ka canja ta ta koma ta alheri. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da sifofinka na kamala, waɗannan zaɓuka wadda ba a kai ga gama gudanar da su ba, ka sa su zama rahama a wannan ƙasa. Ya Allah, ka sa su zama wadata ko arziki daga talaucin da yake damun al'umma. Allah ka sa su zama aminci daga firgici da tsoro da ake ciki. Allah ka sa su zama ƙoshi daga yunwar da ake fama da ita. Ya Ubangiji, muna roƙonka waɗannan zaɓuka ka sa su zama ɗan ba na ci gabar wannan ƙasa da gyaruwar dukkan abubuwan da suka ɓaci suka lalace. Ya Rabbal alamin, ya Qawiyyu, ya Aziz, ya mujibar du'a. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.